Bismillahir Rahmanir Rahim wa sallallahu ala nabiyil karim. Ya tabbata cikin ingantaccen hadisi, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce, ranar alkiyama bayan Allah Ubangiji ya hisabi ma bayinsa, wani bawa zai zo, Allah Ubangiji ya masa hisabi, munanan ayyukansa su rinjayi kyawawan ayyukansa, sai Allah ya ce wa mala'iku su tafi da shi wuta. Lokacin da mala'iku da su tafi da shi, sai bawan yana waiwaye yana juyowa. Sai Allah Ubangiji ya ce wa mala'ikun, "Ku tsaya, ya kai bawa na, shin ka aikata wani kyakkyawan aiki wanda baka gan shi cikin mizaninka ba?" Bawan sai ya ce, "A'a." Allah ya sake ce, "Ya kai bawa na, shin ka ga wani ƙarin laifi a cikin munananka wanda baka aikata ba?" Bawan sai ya ce, "A'a." Allah sai ya ce wa bawan, "To me yasa kake waige kake juyowa?" Sai bawan ya ce, "Ya Allah, wannan ba shine tsammani na da zatona da kai ba, ya Allah." Sai Allah Ubangiji ya ce wa mala'iku, "Ku tafi aljanna da bawana." Wannan shine abin da yake tabbatar da abin da Ubangiji ya faɗi cikin Alhadisul Qudsi: "Ana inda zanni abdi bi wa ana ma'ahu iza zakarani." Ina tare da bawana a yanda yake zatona, kuma ina tare da shi duk lokacin da ya ambace ni. Yana nan cikin ingantaccen hadisi shi ma, ranar alkiyama Allah bayan ya tsayar da bayinsa, za a zo da wani bawa ya aikata laifuka da yawa. Allah sai ya tambaye shi ya ce, "Kai ka aikata laifi kaza?" Sai ya ce, "Ni ne, ya Allah." Allah ya sake tambayansa, "Kai ka aikata kaza?" Ya ce, "Ni ne, ya Allah." Ya sake tambayansa ya ce, "Kai ka aikata kaza?" Ya ce, "Ni ne, ya Allah." Allah sai ya ce, "Yanzu duk ka aikata waɗannan laifuka, ka ɓuya ga barin idon mutane, amma ni kuma baka jin kunya na." Allah sai ya tambayi bawan ya ce, "Aja'altani ahwanan nazirina ilaika? Yanzu ni ne mafi wulaƙantan wanda suke ganin ka, ka ɓuya ga barin kowa, amma ni baka ɓuya ga barina ba?" Sai bawan ya ce, "Ba haka bane, ya Ubangiji, kai ne mafi girma, mafi buwaya. Ya Allah, wannan wani gajiyawa ne da ka saka shi a cikina, shine ya jawo na aikata wannan laifi." Allah sai ya ce, "A tafi da bawana, na gafarta masa." Allah ya gafarta mana. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.